Sai maraya daren sallah, maulidin manzon Allah. Yau daren babbar sallah, haihuwar manzon Allah. Sai maraya daren sallah, maulidin manzon Allah. Sai maraya daren sallah, maulidin manzon Allah. Sai maraya daren sallah, maulidin manzon Allah. Yau daren babbar sallah, haihuwar manzon Allah. To fa na ce bismillah, na kira sunan Allah, dan ya gyara mu'amala. Yau daren babbar sallah, haihuwar manzon Allah. Ya ta'ala mai iko, ba shi dukan fifiko, ba abokin kankanko, shi kaɗansa ya kai tsaiko, shugaban bayan Allah, mai salati a dominsa, gaisuwa bisa alansa, takama da abokansa, tarsashin matayensa, godiyan manzan Allah. Uwa bayan wannan, abin da na kawo, ga bayani mutuwa. Nufi na yau ɗin ambatan manzan Allah. Uwa bayan wannan, ɗan abin da na kawo, ga bayani mutuwa. Nufi na yau ɗin ambatan manzan Allah. Murtala baban Qasim, Sidi jikan Ibrahim, Allah baya kai amale Hashim, ya mahaifin Ibrahim, ka fi kowa gun Allah. Murtala baban Qasim, Sidi jikan Ibrahim, baya kai amale Hashim, ya mahaifin Ibrahim, ka fi kowa gun Allah. Rabbana da tsirarka gun Muhammadu manzanka, Mustapha baban banka, wanda ka bai yarda ka, so da ƙauna da jala, yanzu ba da daɗewa ba, so nake yi in duba, ba ni so na yi kankan ba, dan biyayya da mahaba, za ni kai da gwanin sallah, gaskiya ba ƙarya ba, ba a yi sai an saba, ba ina zuga kaina ba, ba nufin alfahari ba, godiya nai wa Allah, kan Allah na tuba, laifuka na na duba, sun yawaita ƙwarai har ba, Sujadar sallah. Allah Rabbana kai ne hayyu. Kar ka sa mu cikin gayyu. Kan ma'aikin karbiyu. Har abokin saliyu. Ɗan uwan manzan Allah. Allah Rabbana kai ni gare su. Lahira har in gansu. Tun a nan na bege su. Allah dan saboda ina son su. Tabbacin manzan Allah. Uwa da abokanmu. Ga bishara zan ba ku. In na ce albishirinku. Gora manya ku kawo mu. Ko mu ƙara yawan sallah. Bishara zan ba ku. Allah in na ce albishirinku. Gora manya ku kawo mu. To mu ƙara yawan sallah. Salati kalamu. Shugabana ɗan Audu. Wanda bai aikin Audu. Kuskure ko fardu. Sai mu bar sabon Allah. Hasane a kiran sallah. Har iqama ko juna. Sai da duk aka ce Allah. Sai a ce manzan Allah. Dan isarsa a gun Allah. Hasane a kiran sallah. Har iqama ko juna. Sai da duk aka ce Allah. Sai a ce manzan Allah. Dan isarsa a gun Allah. Hasane a kiran sallah. Har iqama ko juna. Allah sai da duk aka ce Allah. Sai da duk aka ce Allah. Sai da duk aka ce Allah. Sai a ce manzan Allah. Dan isarsa a gun Allah. Allah ya sani suna ɗaha. An kira shi da ɗan waha. Dogaro ne Allah. Kun kasance fasaha. Na yi daidai ba illa. Ar-Rasulu ma'aikin mu. Ar-Rasulu masoyin mu. Ar-Rasulu macecin mu. Ar-Rasulu mashaidin mu. Gobe kun zatin Allah. Ar-Rasulu ma'aikin mu. Ar-Rasulu masoyin mu. Ar-Rasulu macecin mu. Ar-Rasulu mashaidin mu. Gobe kun.
Gidan manzan Allah salala. Shugaba Ibrahim Allah ke ƙaunara mu shi ya ɗauki da nauyin mu, za shi ja mu shi kai mu har gaban manzan Allah. Shugaba Ibrahim Allah ke ƙaunara mu, shi ya ɗauki da nauyin mu, za shi ja mu shi kai mu har gaban manzan Allah. Ya Imam, mu ne naka, namu ne kai ba shakka, ga mu albarka. Shehu babu buyoyinka, shan sake warke illa, ƙoƙari zan da himma, ɗan uwana ga alama, madafa na kama, tunda na so barhama, sun bare domin Allah, ƙoƙari zan da himma, ɗan uwana ga alama, zan madafa na kama, tunda na so barhama, sun bare domin Allah, ƙoƙari zan da himma, ɗan uwana ga alama, madafa na kama, tunda na so barhama, sun ƙwarai domin Allah. Allah na maraya har ƙauye, ba abin da ya ka tauye. Yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Zukata sun yi fari, sun yi haske. Kamar yadda muka sani cewa kowane abu yana da abincin da ake ciyar da shi.
Alƙur'ani yana gaya mana cewa kan abin da ya shafi jiki, wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. To ruhi shi ma yana da abincin da ake bashi, wanda idan ba a bashi wannan abincin ba to zai mutu. Shine wannan abincin da aka bamu yanzu, abincin ruhi, wanda dukkan ruhin da bai samu abinci na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mataccen ruhi ne. Babu abin da ke raya zukata kamar ambatan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ambatan Allah da manzo Allah abu ne guda ɗaya. In ka ambaci Allah, ka ambaci manzo Allah. In ka ambaci manzo Allah, ka ambaci Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Saboda haka muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan gida mai albarka, gida wanda kowannen mu nan idan ya bugi ƙirji cewa nan gidansu ne, to bai kuskure ba. Kowannen mu nan idan ya bugi ƙirji cewa nan gidansu ne, to bai kuskure ba. Domin gida ne wanda yake na masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan mu nan kuma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda haka, saboda wannan munasabar cewa mun sani ana yin idoji daban-daban, akwai idoji da yawa da suke faruwa a shekara. Idin da muka gabatar nan baya-baya kaɗan shine idin babbar sallah, wanda kamar da 'yan uwan ba su manta ba, an gabatar da irin wannan zaman da aka yi idin ƙaramar sallah. To saboda haka wannan zaman an yi shi ne saboda murna cewa an yi idin babbar sallah, kuma ga shekara tana ƙoƙarin ƙarewa. Wannan zaman zama ne na godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Aka taru, shi mai wannan gida, Alhaji Jibril Abdullahi Mai Aufaku, domin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a bisa waɗannan ni'imomin da Allah ya yi mana, ya tara mu ba don ko ba sai domin a ambaci manzon Allah, a yabe shi a irin wannan rana ta Lahadi, wacce take 28 ga watan Zulhijja, hijira 1444, daidai da 20 da daidai da 16 ga watan Julai a miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2023, a wannan unguwa ta layin Zabib ɗan majalisu. Kuma alhamdulillahi, muna tare da shugabanni masu girma, wa ala ra'sihim Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam, adalillahu baqa'ahu li naf'il ibadi wal biladi. Kafin zaman ya kankama, akwai waɗanda su gabatar mana da karatun Alƙur'ani. Farko akwai Abubakar Musa Abdullahi Mai Alfaku, wanda shi ne zai gabatar da karatun Alƙur'ani na farko. Sannan wacce za ta gabatar da karatu na biyu ita ce Khadija Jibril Mai Alfaku. Saboda idan suna kusa sai su zo domin su gabatar da karatun Alƙur'ani.
Amma ki shigo gaba. Shigo nan. Tsaya nan. Eh, amma kan kaɗan, rage tsawo, rage tsawo. Kan ne gaba. Yawwa, sai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwa. Sai wacce za ta gabatar da karatu na gaba ita ce Khadija Jibril Mai Aufaku. Khadija Jibril Mai Aufaku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, kafin mu miƙa abin magana zuwa ga su Maulana, akwai kamar yadda aka bayani tun farko, shi wannan zama da aka shirya shi kamar yadda muka sani shine wannan gida Alhaji Jibril Mai Aufaku shi ne wanda ya shirya wannan zama. Akwai yan uwansa wanda ya kamata ambace su domin a yi musu addu'a. Akwai yaya Sa'a Abdullahi Mai Aufaku, akwai Malam Muhammad Abdullahi Mai Aufaku, akwai Malam Tijjani Abdullahi Mai Aufaku, akwai
Gidan za ka fara shi ne kudubin waɗannan duk ran sassa shi ne ainihin
Alhamdulillah, a su Maulana sun yi mana gyara. Dama Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatan bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim. Shi ainihin wanda shine tushen wannan alkhairin gabaki ɗaya shine Sheikh Abdullahi Mai Aufaku ta game da wallahu bi rahmatihi wa adkhalahu fasiha jannatihi, wanda dukkan wannan zama da ake yi shine mu'assasin wannan alkhairi. Muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada rahama gare shi, kuma Allah madaukakin sarki ya ci gaba da raya irin wannan zuri'a tashi. Kuma wannan ya nuna mana cewa wannan ayat da muka karanta, Allah tabaraka wa ta'ala yana ga sannan zuri'a suka bibiye su da irin wannan aikin da suka yi, to ranar alkiyama to za mu riskar da su da zuri'insu gabaki ɗaya. Tun a nan duniya mun ga alamar haka. Saboda haka muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da raya wannan gida a bisa alkhairi wanda aka san shi tuntuni, wanda kamar da muka faɗi wa ala rasim shine Alhaji Jibril Abdullahi Mai Aufaku. Sannan akwai yaya Sa'a Abdullahi Mai Aufaku, akwai Malam Muhammad Abdullahi Mai Aufaku, akwai Malam Tijjani, akwai Khalifa Nazir Mai Aufaku, akwai Hajiya Binta, akwai Malam Yahaya, akwai Saidi Malam Na'ibi. Sannan kuma akwai iyaye mata, akwai marigayiya Hajiya Karima, sannan kuma akwai wacce muke tare da ita, Hajiya Hafsat. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tsawaita rayuwarsa da rayuwar mu gabaki da cikin wannan alkhairi. Zan miƙa abin magana zuwa ga mai gayya mai aiki, Maulana Sheikh Ibrahim Mansur radiyallahu ta'ala anhu, insha Allah.
Ina so in ji zancenka, amma ya Shehu Tijjani. Shehu, ina so in ji zancenka. Shehu, na'am ya Shehu Tijjani. Shehu, ina so in ji zancenka.
Faidani fara da bismillah zo in biya da hamdillah salati ma'a salamillah isa Rasulillah abin zaɓe na ramani da alai har sahabbansa ba za zuriya da matansa da masu biyar addininsa da dukkan masu begensa da dukkan masu imani. Ina roƙonka ya Rabbi, mu'inina ya hasbi, ka sa suke cikin kalbi, ka bani bayan kutubi, mu'minin kauni Tijani. Ana ya sahibul fasi, mai kadamai alarasi. Ana ya shekul barasi, ka duba zuciyar kasi, ka haska ka da durani, ka bamba da duka ya kutubo. A ya sheki kawo tasbo, ka zati na a yayin ka sani zo cikin sabo waɗanda ka ka Tijani a domin rafi ya baka yawan fadala ya keɓe ka da kan mala auliya udka ba ka a bayanka da zai ci ga ali irfani ba kai ne ka ba shakka ashe kuma talibai duka ba babu wanda ya san ka ba sai muku tare kakanka Habibullahi Adnani karamomin gana da yawa ba ba su kidayuwa aiwa ba ba ni kiyasu begewa ba domin na cikin da yawa su kan mauta ya zane da wanda ya gankaran juma'a da ran Litinin na juma'a Allah da wanda ya gankaran juma'a da ran Litinin na juma'a masoya tsira duk kasa ya samu shiga cikin jama'a su je jannati ridwani. Allah salatul fatihi an baka da jawharatul kamali duka. Salatul fatihi an baka da jawharatul kamali duka. Kaza asma'u maulaka Rasulullahi ya baka Tijjani waliyallah, Tijjani waliyallah, Shehu Tijjani waliyallah, Shehu Tijjani waliyallah. Fadar kadama ya hata ne, anta Tijjani. Fadar kadama ya hata ne, anta Tijjani. Fadar kadama ya hata ne, anta Tijjani. Abin manufa ga Jilani, mutanen nasa zamani, bakai kogo azmani, Tijjani waliyallah. Adan haka awaliya udika su kayo su kuyo gonka, suna neman kuyo danka, walima na bakin gunka, isan madadi na faida ne, Tijjani waliyallah. Idan an taru ran mahshar, a ranar za ka hau mimbar. Idan an taru ran mahshar, a ranar za ka hau mimbar. Idan an taru ran mahshar, a ranar za ka hau mimbar. Kana kamshi kamar ambar, yana haske kamar na Badar, ana nuno ka Tijjani, Tijjani wali Allah. Idan an taru ran mahshar, a ranar za ka hau mimbar. Idan an taru ran mahshar, a ranar za ka hau mimbar. Idan an taru ran mahshar, a ranar za ka hau mimbar. Kana kamshi kamar ambar, yana haske kamar na Badar, ana nuno ka Tijjani, Tijjani wali Allah. Muna nan do a damanka, ana nune gare maka. Muna nan do a damanka, ana nune gare maka. Ana nan do a damanka, ana nune gare maka. Ana ce shugaban mulka a can duniya kuma doka, waliyin lahi Tijjani, Tijjani waliyin Allah. Mu mabiya mun samu wake da uba kamar namu, kamar samu wake da uba kamar namu. Mu mabiya kamar samu wake da uba kamar namu. Ba kamar tamu, ana wuri kamar namu, ba babu kamar ka Tijjani, Tijjani waliyin Allah. Mu mabiya kamar samu wake da uba kamar namu, hakika ba kamar tamu, ana wuri kamar namu, ba babu kamar ka Tijjani, Tijjani wali Allah. Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga rasulun manzanmu. Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga rasulun manzanmu. Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga rasulun manzanmu. Ya tashi ya je ya cece mu wurin Allah maulanmu, shani da ƙari ramani, Tijjani wali Allah. Karokin rasul kakanka ya lamunce ga 'ya'yanka, kazalika har jiyokinka su san mataye a domin ka su samu makamu irfani, Tijjani wali Allah. Kalamance ga mabiyanka, san yarda da kakanka. Kalamance ga mabiyanka, san yarda da kakanka. Kalamance ga mabiyanka, san yarda da kakanka. Ka duka mu samu cetonka, kazalika mu masoyanka, mu san mutuwa da imani, Tijjani wali Allah. Zan mun je makwancin mu, kamar mun je gidajen mu. Zan mun je makwancin mu, kamar mun je gidajen mu. Zan mun je makwancin mu, kamar mun je gidajen mu. Ba sai da kowan mu, Rasulullahi zai je mu, Ba sai hasken mu ke tashi, a domin mun fice jani. Ba neman mu, idan kuma an ka neme mu, Allah ta'ala za ya fanshe mu. Ba ta bar ibadunmu, walakin fadl ramani. Muka gara ƙara rilwani, mu sha kaso baƙi zani, da mun sha babu sam'ani. Mu je mu ga babu rayyani, a tare da Shehu Tijjani. San aljanna sai nema, a tare da sayyidul umma, Rasulullahi mai rama, a tare da wanda ya yi katama, da ahlillahi Tijjani. Musan aljanna sai nema, a tare da sayyidul umma, Rasulullahi mai rama, a tare da wanda ya yi katama, da ahlillahi Tijjani. Ala Shehu Tijjani, ala ya katibu irfani, idan ka zo ga Usmani, na masu biyar ka sanya ne, ina a cikin su Tijjani, ala ya Shehu Tijjani, ala ya katibu irfani, idan ka zo ga Usmani, na masu biyar ka sanya ne, ina a cikin su Tijjani, domin ne na saka, ina ƙaunar masoyanka, da dukkan ƴan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani, domin dai ina saka, ina ƙaunar masoyanka, da dukkan ƴan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani, Allah a ni ina saka, ina ƙaunar masoyanka, da dukkan ƴan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka, na'am ya Shehu Tijjani, na'am ya Shehu Tijjani. Barhama, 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ya sayyidina masoyi ɗan uwan tafiya. Summa salatu ma'a taslimi akmaliha ala nabi da alaye da masoyiya. Barhama sirri Abdullah ya riga ta Allah da manzo kowane wakati ka san ga Shehu Tijjani. Balle kalifansa Ibrahim Murshidi, sannan waliyai da dukkan salihai zuriya.
Hadarinta ya cinye doka, ƙasa na ta tsiro, baya tana haihuwa, a shidaru na ta Allah sarkanta ya yanke roka, ƙasa za duhu, gudumanta sun baje duka, marmara da kaya, so ya ɗiba ya sha duka ba tsare da hali, amma sadakinsa imani da bin shari'a. Ranar ta ta haskake duka lunguna da kwanai, yau babu yin tuntuɓe, balle karo da waya. Rahama sirrala, rahama Abdullah, inuwanta ta lulluɓe, an sai abuwa yabo, kowa yana cikin koda, bai sani ba shi ya. Ta toshe ramu da kowanne da masu gare, dukkan kusurci bayani, ko can ya tsaya. Rahama sirrala, rahama Abdullah, yau babu tsoro aboki na fito ka sake. Tsawon ta tara zanar da wasu kujiya. Ta da ƙofa tare gobe ganin sana'a. Wasu sun fahimta waɗansu suna cikin dariya. Rahama sirrala, barhama Abdullah. Ta buɗe ƙofa tare gobe ganin sana'a. Wasu sun fahimta waɗansu suna cikin Allah. Allah ya ba mu fahimta mai yawa a cikin sirrin ta kalle da faidan yan guzan mabiya. Rahama sirrin rahama Abdullah. Hannunta yau ko ana kakale su masu fake. Zai ba hoto ke hoto e ko ko zo kujiya. Wakati da so ya ka kare hayyana fakare. Dan saka wata wurare ko ana duniya. Rahama sirrin rahama Abdullah. In kaga suna a yau haskenta na zahara. In kaga suna a yau haskenta na zahara. In kaga suna a yau haskenta na zahara. Zikirin salati suna jerantuwa kujiya. Tallahi ka gansu su ne sun karaya. Wallahi tallahi ka gansu su ne sun karaya. Tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan bacewar su shekaru tulun kujiya. Rahama sallallahu barhama Abdullah. Sun riski bayan shari'a har da samaratuwa aka tauha wurin ɗariƙar katibu mai shari'a. Fadalar su babu buƙatar ambatanta a nan duba da waye can ka ganta ko kujiya. Rahama sallallahu barhama Abdullah. Na ke ƙaramin su ba su kewa mai bahasi balle abokin su balle kadimin su jiya. Sai dai kaɗan zan faɗa da zuciya ta na so dan mai biya ya yi himma hasili ya jiya. Rahama sallallahu rahama Abdullah. Su ne baradan imamul murtazai da ake ƙaryar su tun zamanin farko cikin duniya. Isa da sannu yana zuwa ya tarda suwa a bisa tafarki madaidaici ya so su shiya. Rahama sallallahu rahama Abdullah. Su ne kukuban da katibul auliya ka faɗi. A cikin sahabbansa mu mun tabbata da shi. Su ne kukuban da katibul auliya ka faɗi. A cikin sahabbansa mu mun tabbata da shi. Sauki irin nasu ba sa mai batun da ake bayan ji kamshin su balle kai kwaɗan yajiya.
Ya sirrin akbaru, ya ainal muradi wa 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 ya gausul ibadi siratul haqqi yu'aliya. Himma ta shehu da himmar Mustafa su gamu, himma ta shehu da himmar Mustafa su gamu, himma ta shehu da himmar Mustafa su gamu. Sannan da uwan ilahi ya gaba gajiya. Barhama sirrinka, barhama Abdullah, kai taimako yanzu yanzu gare ni gane ciki, kai taimako yanzu yanzu gare ni gane Allah, kai taimako yanzu yanzu gare ni gane ciki. Mun taimako ne ga yau ɗauki gare ni, ka san irin duk bukatu na gurin ka duka tun ban shigo ba ciki duniyar ga ya ajiya. Barhama sirrinka, barhama Abdullah, ko kaunu yau na cikin jami'a ne ne gado, ko kaunu yau na cikin jami'a ne ne gado, ko kaunu yau na cikin jami'a ne ne gado. Ko a duniya na nema ya kana iya, wallahi sai na ga ka aure shi can da ƙafa, wallahi sai na ga ka aure shi can da ƙafa, wallahi sai na ga ka aure shi can da ƙafa, ka hambare shi a baya duniya ka tsaya. Barhama sirrina, barhama Abdullah, domin ya san dai ina da uba irin na bana, domin ya san dai ina da uba irin na bana, domin ya san dai ina da uba irin na bana. Wani ma ya koma talata gobe ina iya yan uwa na tsorota kowane ya sake a cikin irin gidi ba a da babu iya. Barhama sirrina, barhama Abdullah, wa zai saya mani in ba kai ba yo a cikin, wa zai saya mani in ba kai ba yo a cikin, wa zai saya mani in ba kai ba yo a cikin, wa zai saya mani in ba kai ba yo a cikin. Sanu mai sun gane baki suna tashi, mai saka yau shi suke ba ta su ba shi wuya. Barhama sirrina, barhama Abdullah, asanu mai sun game baki suna tashi, mai saka yau shi suke ba ta su ba shi wuya. Ƙarar mu kenan ba zaɓe na gurin ka Allah, ƙarar mu kenan ba zaɓe na gurin ka Allah, ƙarar mu kenan ba zaɓe na gurin ka Allah ya ƙara kalamu ka ya ajiya. Barhama sirrina, barhama Abdullah, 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 barhama Abdullah, barhama Abdullah, barhama Abdullah.
Subhanallah, la, la, subhanallah, la, la,
subhanallah, la, la, subhanallah, la, la,
subhanallah, la, la, subhanallah, la, la,
subhanallah, la, la, subhanallah,
la, la, subhanallah, la, la, subhanallah, la, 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 subhanallah, la, la, badana wal marabi
subhanallah, barkon subhanallah,
la,
subhanallah, la,
Allah barkon badana wal marabi
subhanallah, la,
la, la, la, subhanallah, la, la, wa ta'ala wa
subhanallah, kai ta sababatan Allah wa nakara kadam
Saboda haka duk sallanka, duk karatun ƙur'aninka, duk sadakarka, duk abin da za ka yi a addini, idan baka fifita san Annabi sallallahu alaihi wasallama akan rayuwarka ba, to kai ba mumini ba. Ya ishe mu Sayyidina Umaru. A addinin nan namu da an ce Abubakar, Umaru ake ce. Amma Sayyidina Umaru bai zama cikakken mumini ba sai da ya zaɓa Annabi akan rayuwarsa. Wata rana suna tafiya, Annabi ya riƙe mai hannu. To ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai ya taba ka ba, numfashinsa kawai in ka shaƙa rudewa za ka yi. Wa yake maganar numfashi? Ganinsa ma in kai shi fa, in ya zauna in ka kura mar ido, za ka iya kwana 3 baka ci abincin ba, baka san baka ci ba. In ana tare da shi, wallahi ba a tuna mata, ba a tuna yaya, ba a tuna shago. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a wuri, to ba a tuna wai ana jin yunwa ko ana jin kishi, ba a tuna komai sai shi. Saboda shi ne wanda a cikin kwarjininsa da kyansa akwai abinci, akwai abin sha. Ba wani kyakkyawa da yake da wannan. Dukkan mutum ba za ka kura mai ido ka ji ka koshi ba, wataƙila ma kana kallon shi kana hamma. Allah kuwa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kana kallon shi zaka dinga ji kana koshi, kana koshi, kana koshi, sai ka ji ka dam dam. Kuma koshin fa ba wai na abinci kawai ba. Ka san kana da waɗansu abubuwa a jikinka, kana da jiki, kana da zuciya, kana da ruhi, kuma kowanne abincinsa daban. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kana kallonsa za ka riƙa jin jikinka yana samun madadi, zuciyarka tana samun madadi, ruhinka ma yana samun madadi. Abin da ya sa kuka ga muna yin ɗariƙa kenan, saboda rashin ganin shi ɗin. Inda a ce yana nan ana ganin shi, ba za mu yi wuridi ba, kallonsa za mu yi ta yi kawai. Saboda wannan wuridin da muke, a wanda yake janyo mana kallonsa yana ba da wannan fiye da wannan. To shi ne sai mu ta wurdi, mu ta wurdi har zuciyarmu ta gyaru. In mun kwanta bacci sai mu gan shi, sai mu zuƙa. In ka zuƙa sai a yi shekaru baka ji yunwa ba. Shi ne dalili. To sai na Umaru da tafiya ta yi, sai Annabi ya riƙe shi. Da ya riƙe shi sai ya rude daɗi. Ka san Annabi ba a ginsa da shi, ba a ƙoshi da shi. Duk darajar mutum, duk kyan shi, duk ilimin shi, duk kuɗinsa, duk mulkin shi, akan ƙoshi da shi. Wani lokaci yakan gishi masu zama da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ginsan wani ɗaya ba. Ba wanda ke ƙoshi da Annabi. Matansa fa, ummahatul mu'minin, idan ya fita sallar azahar ya dawo, layi suke yi. Wanda ba ta nan sai a kira ta, "Wance, wance, zo ki gan shi, ya fi ɗazu. Wance, wance, zo ki gan shi, zo ki gan shi." Haka za a yi. Ya taho, wannan tana ce, "Kalli gashin." Ta ke ba gashin ba, idan. Ke ba idan ba, hancin. Ke ba hancin ba, leɓen. Ke kalli gemun, kalli wuyan, kalli tafiya. Ka san dai mata ba waɗanda duk darajanka ba abin da ya dame su kamar su. A ina ruwansu da wani darajanka? To amma shi zai dawo su taru. In ya fita la'asar kuma su taru suna, "Kin ga ya fi ɗazu, ya fi da azahar." In ya dawo da magariba a ce ya fi da la'asar. Idan ya dawo bayan isha a ce ya fi da magariba. In gari ya waye a ce wallahi ya fi jiya. Kuma kullum haka yake. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da ya riƙe Sayyidina Umar sai ya ce, "Ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati baina jambayya." Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi na fi son ka fiye da kowa, fiye Fiye da komai sai dai raina da ke tsakanin haƙarƙarina. Annabi ya kalle shi ya ce, la ya Umar, wallazi nafsi biyadihi lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta min nafsihi allati bayna jambayhi. Ce wallahi baka isa ba Umar, na rantse da wanda raina yake ƙarƙashin ikonsa, har abada ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya zama to ni ya fi so fiye da kowa da komai har ransa. Sai na Umar ya dawo cikin hayyacin shi ya ce, wallazi nazzala alaikal kitaba bil haqq la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi allati baina jambayya. Sai annabi ya ce masa, al'ana ya Umar. Ya ce, na rantse da wanda ya saukar maka da littafi da gaskiya, wallahi yanzu kam na fi son ka fiye da kowa da komai har raina da ke tsakanin haƙarƙari na. Sannan annabi ya ce masa, to Umaru, da kama kama kake, yanzu ne kafafuwanka biyu suka taka makamul iman. To mu lura da wannan fa, in dai sai na Umaru bai kai makamul imani ba sai da ya ce la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi allati baina jambayya, sannan ya kai, to balle mu. To shine Shehu radiyallahu anhu ke gaya mana, yake cewa wai ala za darajina la malama fa kulluna alaihi ikhtiyarun kaifa yanhu wa yazhabu ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abgadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu uhibbu li zatillahi haqqan wa innani halali imani wa na ji muhazzab. Yana cewa wai takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'ihi kaza musirun shay'an siwahu law annahu mushashatu nafsil mar'i bayna jawanihi wa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun wa amnun wa imanun wa babul masali wa amnun wa imanun wa babul masali. Saboda haka yan uwa, wannan soyayya ce ta manzo Allah ta tara mu a ƙarƙashin wannan shugaba mai girma, wanda kana iya cewa ma ruwan gidansu ƙaunar annabi, abincin gidansu ma ƙaunar annabi, tarbiyyar gidansu ƙaunar annabi. In ka ga 'ya'yan gidan ma kana iya cewa waɗannan kowa ka gani masoyin manzo Allah. Saboda shi almarhum al-Sheikh Abdullahi Mai Aufaku ta gammada wallahi bi rahmatihi wa askanahu fasiya jannatihi, ya tarbiyyanci 'ya'yansa a cikin mafi kyawun tarbiyya. Duk wanda ka gani a cikinsu za ka iske rayuwarsa baki ɗaya ya ba manzo Allah ita sallallahu alaihi wa sallam. To kuma ga 'ya'yan gidan su ma jikokin duk suna tasowa a haka. To akan wannan ne shi dan wannan namu babban amininmu a Sheikh Alhaj Asaid Malam Muhammad Jibril Mai Aufa'u hafizahullah wa ra'ahu wa dawwala umrahu li nabil ibad ya gayyace mu dan wannan. Alakan mu da shi babu duniya misƙala zarratin a ciki. Alaƙa ce billahi lillahi minallahi ilallahi. Karamar sallah mun zo an yi yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ma gashi mun kulle da abarkun badana wal marabi. Manzon Allah mai kwarjini ne, kwarjinin fuskarsa, kwarjinin ƙwayar idansa yana wulakantar da kwarjinin idanuwan ɓauna yayin da take kiwo a cikin lambu ko kungurmin daji. Gashinsa baki ya fi kwalta baki da kyalli da sheƙi, fatarsa fara an cuɗanya farin da ja, girarsa ta ji gashi, yankan ramin idansa yana da tsawo, ƙwayar babba, farin fari tar, bakin baki wulin. Yana da gasun makibtai dogaye baƙaƙe sirara. Gashin kan annabi ya fi gashin gemunsa kauri, gashin gemunsa ya fi gashin girarsa kauri.
Gashin gidansa ya fi gasin makibtansa kauri, gasin makibtansa kuma sun fi gasin kirjinsa kauri. Wuyansa dogo, wane wuyan ya tsana? Hancinsa dogo, ramin hancin ba faɗi, kuma bai ja irin na Turawa ba, haske ne a ciki. Zozan hancin wane flasha? In ya ɗauki ruwa haka yana sha, za ka ga tsinin hanci yana zungurar ruwa. Lebansa kuwa na saman banda na ƙasa ya fi Annabi Yusuf kyau baki ɗaya. Haƙoransa farare kalkal kalwa ne kankara wa ashnabu sagrin in tabassama yanjali ka habbi gama ne auna kalmar giyar mau. Maganarsa daki daki dalla dalla, daɗi wane zuma. Idan rijiya ta kafe ya tofa miyau sai ta cika ta dinga ambaliya. Idan ya ɗauki yaro ƙarami mai shan mama ya sa mai harshe a baki ya tsotsa, sai ya kwana ya wuri bai kama nonon babarsa ba. Miyan Annabi ya ishe shi. An sha bawalinsa an rabu da ciwon ciki, an sha jininsa an aminta daga shiga wuta. Kowa ya sani bawali najasa ne, jini najasa ne, amma nashi tsarki ne. Qur'ani ne, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri. A to amma waddamun banda na Annabi. Ƙaho aka yi masa, ya kira Abdullahi dan Zubair ya ce masa je ka samu wani wuri mai tsarki ka binne jinin nan. Da ya fita ya duba ya duba ya kalli dama ya kalli hagu bai ga kowa ba, sai ya daga ƙahon ya zazzage a baki ya shanye ya lashe ya dawo yana mazurai. Annabi ya ce yaya an binne ci ƙwarai kuwa, an samu wuri mai, ya ce mai kyau. To ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam bango ko katanga ba ta mai shamaki. Ha to wanda yana duniya ma yana kallon lahira balle wani abu. In ya ga dama fa Malam Jibrin da azar da an idar da sallah sai ya ci a saurare ni ba zuwa la'asar zan dawo a sallar la'asar. Yana rabuwa da ku ya tafi ya shige aljanna, zai a nan zai baccin rana. Ka taba jin wanda yake zuwa hutu aljanna in ba shi ba? Wallahi sai dai ka je Abuja. Allah sai dai ka je Abuja ka huta ka dawo, ko ka je America ko Ingila, amma ba aljanna ba. Amma shi in yi sallah azhar sai ya tafi ya je aljanna ya kwanta ya huta, kuma ya dawo gida ya sallar la'asar. Yana saumul wisali ya kar wanda ya kwaikwaye ni, dan ni ba mutum ba ne irin ku, ni abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini. Shine Shehu ya ce to shikenan, kai kana ci wurin Ubangiji ya ciyar da kai shayar da kai, mu kuma za mu ci a wurinka. Ugadi sabuwa inda abdal mursali wa man bi rasulillahi lam yashhad al tawalla rasulullahi amri falam yazal yusaiduni dahari mumajjada. Manzo Allah ya ce masa anya ba shanyewa kai ba kuwa, ya san shi ayi ba. Ya ce wallahi ya Rasulullahi na nemi wuri mai tsarki ban ga kamar ciki na ba, shine na kai shi wurin na binne shi. Sai Annabi ya ce masa wailun laka minan nas wa wailun lin nas minka. Tun da jini na ya haɗu da jininka ka shiga uku da mutane. Ah, to ai ba jinin Annabi ƙaunar sa ma kawai in kana yi to sai kai haƙuri da mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutane za su addabe ka ta ko'ina, amma za ka yi nasara. Za ka yi nasara. In soyayyar Annabi ta shige ka da kyau, ta kama zuciyarka, ta kama ruhinka, to kai haƙuri. Za ka yi ta ganin abubuwa abubuwa, amma ƙarshe nasara tana wurinka. Baraka Ummu Aiman bintu Yasa tana hidima a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani dare bawali a kasko, gari ya waye, ya nema za a fitar da shi a zubar, bai gani ba. Ya ce ina Baraka? Ta ce gani. Ya ce ina abin nan da aka aje a kasko? Ta ce a ya Rasulallah, na ɗauka ruwa ne, cikin dare kishi ya dame na ɗauka na shanye.
Anya fitsari ne kuwa? Da Allah ku tambayi kanku. Aran ma kai fitsari da daddare a ɗaki, a sunkuya ƙarƙashin gado ba a ji wani zarni ba, a janyo shi a kai ga leɓe ya gangara makogoro ba a ji wani makaki ba. An yi arama an yi wannan bawali ne. Ta ce wallahi ya Rasulallah, ban taɓa shan Zamzam mai garɗin wannan ba. Ya ce mata innaki lan tashtaki waje a badaniki abadan, ke da ciwon ciki kun yi ban kwana. Ka ji wannan maganar. A nan za ka gane annabi ba mutum ba ne irin kai. Yanzu kana malami, almajiranka saboda ƙaunarka a yi ma ƙaho ya shanye jini, a baka labari cewa za ka yi maye ne. Wannan tun ba maye ba ya sha jini kai sake zuwa nan, saboda kai ma ka san ba matsayin ka ba ne ai. Amma ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya san matsayinsa. Sahabbai suka bi shi, suka zo Abdullahi waje, suka ce wai kai zo mana, wai da ka sha jinin ya kaji? Ya ce amma ta'am fatamul asr wa amma raya farayatul misk. Ya ce wallahi ɗanɗanon jinin ɗanɗanon zuma, ƙamshin jinin ƙamshin turaren miski. Annabi bai ce ka je ka wanke baki ba, bai ce kar ka ƙara sha ba, bai ce kar wani ya sake yin haka ba, dan ya san shi ba mutum ba ne irin mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ita ma da ta sha bawalin, annabi bai ce ki wanke baki ba, bai ce kar ki ƙara sha ba, sai ce ke da ciwon ciki kun yi ban kwana. Kun san abin da ya faru bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ita ta yi tsawon rai, albarkar wannan bawalin da ta sha, duk matar da take naƙuda a Madina sai a rugo a guje a zo wurin Baraka a ce ga wacce tana kan gwiwa, sai ta ce a kawo ruwa, sai ta ɗauka ta tofa miyau, da an ba mai naƙuda sai ta haihu. Ta ji ba miyau, miyan kuma ba ayatul kursi ta sha ba, ba amana rasulu ba ne, ba na kan jakun ba, a bawali. Dan ka gane matsayin ba za a gane shi ba a duniya. Bawalinsa aka sha, amma ya fi a ɗauki alƙalami a rubuta wani abu. A miyan wanda ya sha bawalin kawai, tofa miyansa kawai shikenan a sha. Gashinsa arziki ne, saboda ya san matsayinsa, akan masa aski ɗauka yake na rabawa sili sili, wani mai sili uku, wani sili biyu, wani haka ake ba su. Khalid ibn al-Walid yaƙi ake, kwalkwalinsa hular yaƙi ta faɗi, ya bar yaƙi ya koma neman kwalkwali. Aka dinga yi wa musulmi ɓanna, aka dinga kashe mutane, har sai da ya ga kwalkwalin fa da ya zara takobi za ka ɗauka ana girbe dawa ne. Allah malam, kamun ka kifta ido ya gama yaƙin kawai. Aka ce masa ya kai haka, an so a yi nasara a kanmu. Ya ce ku ne ba ku san karatun ba. Aka ce wani irin karatu akan hula hula za ka sa a dinga karya mutane? Ya ce wannan hular ita ce yaƙin. Ya ce wallahi gasun kan annabi ne laya da su a ciki. Ya ce da wani arne cikin maguza ya tsinci hular nan ya sa kun shiga uku. Ya ce shi yasa hankali na ya tashi, ni na san abin da yake cikin hular, na lalubo kana na maida. Da lokacin da na maida dukkan musulmai za su ja bayan ni kaɗai zan gama yaƙin duka. Ka ji ba gashinsa. Saboda haka yan uwa mu so annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da ƙaunarsa, mu ci gaba da salati, mu daina sauraron duk wani abu ba wannan ba. Wani maganar wani ya zage mu, ba musamman masu zagin ba, balle mu ji zagin. Mu soyayya muka iya irin wannan zaman a ko ina shi muke. Mu ba mu da labarin wani wani ya faɗi kaza ko mu ba mu taɓa ji ba, ba mu ma san masu faɗin ba. Mu magana mai kyau ita muke ji akan shugaban kyawawa. Yanzu ma malam Yahaya zai dan taba mana.
Na yi sallama ka ce min na shigo, almajtaba ka ya bargo, sayyidul wujud ka zama bango, majinginar halittar Allah. La ilaha Ya sahibul husn kyakkyawa, Abul Fadima gwanin tsayuwa, murmushin kana bai sha'awa, duban na da shi sirrin Allah. La ilaha
Allah, la ilaha illallah.
Dangi ɗaba ɗaba sarkin natsuwa, mazu mazu manzon kowa, rambazu sarkin raba baiwa, madadi madadi sirrin Allah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Ni dai mace tafa kai nake yi wa wasu baituka don hidimtawa, so nake a ranar tsayuwa ka kira mu da haɗin Abdallah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
To da sai mu taso da 'yan fada ta zuwa gunka Mahamuda, muna yabonka aujin sauda, muna faɗin ya Rasulallah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Malamai har iyayena masu suna da dangina da masu bina dare rana zuwa yabonka ya Abdullah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Lallai Shehu Mansur a gaishe ka, mun ji daɗin kalamanka, mun ji daɗin bayananka wanda kai wa Rasulullah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Shehi mu dai ai da mun ganka sai mu tuno masoyinka, wannan mai birni na Maka, wato Muhammad Rasulullah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Ni na ji daɗi sosai, kullum ina shin kosai, yau ko ina so sosai a cikin Muhammad Rasulullah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Malam Jibril yayana, koko in ce ogana, koko in ce masoyina mai nunan san manzon Allah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Lallai kullum ina yin hidima, Malam Jibril akwai himma, sai ya zo ya nuna al'umma yadda ake son Rasulullah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
A nan nake so fa na takaita yabo ga mai yawan cancanta, ya rabu karo fahimta ta a cikin yabon da Abdullah.
La ilaha Allah, la ilaha illallah.
Wa miqdaril azim, muna godiya insha Allah.
To kaga irin natijar gidan ko yanzu da za mu ƙyale su daga Alkur'ani sai yaban manzan, haka za ka yi ta ji. Akwai makaranta da yawa a cikin gidan, akwai kuma masu yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin mazansu da matansu. A makaranta Fatiha da Watin Zatul Kursi su Malam Tijani, su Malam Na'ibi da suka tafi a Masar, Allah ya ba da lafiyar da ake nema, kuma Allah ya damar da su gida lafiya cikin aminci. Halifa su Malam Yahaya da sauran 'yan uwan namu baki ɗaya, mata 'ya'yan Sheikh Abdullahi Mai Aufagu, Allah ya yi musu dukkan damuwa, Allah ya biya musu dukkan bukatu, Allah ya raya zuriya, Allah ya kara musu ɗaukaka. Fatiha wa tina Ayatul Kursi. Alam na shara iza ja salatul fati. Shi kuma shugaba mai girma Alhaji Malam Jibril, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara kiyaye mana shi, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya ɗauke damuwarsa, Allah ya raya gidansa, ya raya 'ya'yansa, jikokinsa. Abinda zai dame shi kar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bari ya zo garin da yake, balle anguwar da yake, balle gidan shi. Abinda yake fata na alkhairi kuma Allah ya sani, Allah ya biya masa. Alam nashrah laka sadrak, iza jaa rasulullah, salatul fatih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.